Abinda mutum zai aikata idan ya yi mummunan mafarki, man ra'a ru'ya, wanda ya mafarki, au alhulm. Asalin ar-ru'ya da alhulmu abu ɗaya ne, amma hadisi yana bambance su, sai fassara ar-ru'ya da mafarki lafiyayye, alhulmu kuma soki burutsu ko mummunan mafarki. Mafhum? Tayyib. So amma a nan babi malam ya kawo su guda biyu, ya ce awil ru'ya awil hulm, musamman idan mutum ya ga abin da bai da daɗi a mafarkinsa. To akwai wasu ladubba da malam ya kawo mana wanda dukka sun tabbata a hadisai kaman guda biyar a wannan babi. Ladabin wanda ya mummunan mafarki, yaya zai yi idan ya farka? Shi yasa addini da daɗi yake. In ba addini ba, hatta mafarki ana karantar da kai yaya zaka mu'amalance shi. To Allah ya sa mu wanye lafiya insha Allah. Akwai ladubba kaman guda biyar. Na farko shine na 114 a babin, a ƙarƙashinsa akwai ladubba guda huɗu, sai 115. Sai ka karanta mana, ba sai sun maimaita ba ko? Ya ce yanfuthu an yasarihi thalathan. Idan ka farka za ka yi tofi a ɓangaren ka na ina? Na hagu sau uku, ɓangaren ka na hagu. Wannan hadisin na Abu Qatada bin Rabi'i ne. Hadisin iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2261. Za ka yi tofi da neman tsarin Allah daga abin da ka gani sau uku. A cikin wannan, yasta'idu billahi minash shaitan, sai ka nemi tsarin Allah daga shaitan. Ya halatta ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya halatta ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Kowanne kai a nan yayi. Wa min sharri ma ra'a, sai kuma ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ka ganin. Ka fara da neman tsarin Allah daga shaidan, na biyu kuma sai ka nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ka gani. Wannan sai ka yi sau uku. Mafhum? Tayyib. Sai gaba na gaba, saboda manzo Allah ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulmu min ash-shaytan. Shi lafiyayyen mafarki na alheri daga Allah ne. Soki burutsu da hayaniya a mafarki da ganin sharri daga shaidan ne. Sai annabi ke cewa idza ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu, idan ɗayan ku ya ga abin da yake ki a mafarki, sai ya ce yayi tofi sau uku a ɓangaren sa na hagu, a wannan ɓangaren. Sai ya nemi tsarin Allah daga shaidan sau uku, ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani a mafarkin sau uku. Hadithin iya Sahihu Muslim, hadithi na 2261. Sai ladabi na gaba ya ce wala yuhaddithu biha ahad, ai wala yuhaddithu biha ahadun ahadan, kar ya ba wani mutum labarin mafarkin. Shi mafarkin alheri kana gaya wa mai ƙaunar ka don Allah, amma mafarkin sharri in ka tashi bakinka alaikum. Ka gani ko? Haka ko iyalin ka yayi mai gida an ka tashi a rikici haka nan, ce a ba komai. Saboda wasirrufi ma yusarrufi, kamar yadda malam mai kawaidi ya faɗa, ba a fara ko iyalin ka sai ka ce ba damuwa, ba komai, sai ka dan dai cije din, sai ka dan mata murmushi, hankalin ta ya kwanta. In kuma kai gwauro ne, to shi kenan, daman ba ma mai tambayan ka, shi kenan. Lokacin fita ɗaki bai ba, sai ka tashi ka kulla ƙofar. In kuma lokacin fita yi, sai ka fita, kar ka manta ki ɗinka, kuma kar ka manta ka bar ɗakin a buɗe. Gwagware ne muke da su a nan, a tona asirinsu ko kuma wa sirrufi ma yusarrufihi, su ma wa sirrufi ma yusarrufihi ne go. Yawa, na ga wani mai bakin tabarau sai haka yake wai a sirranta, ko dai yana cikin su ko kuma ya musu kara sosai. Ina ga sai su bashi lauyansu. Amma dai alhamdulillah, ustaz na hannun namu ba gwauro ba ne. Ustaz mai baburka kaifa. So ba a ba da labari, shine muhimmin sako. Ya tahawwal an jambihi alladhi kana alai. Wancan duka hadisi ɗaya ne a cikin Sahihu Muslim. Wancan hadisin Abu Qatada bin Rabi'i shine 2261. To wannan iya kasansa 2262, shi kuma riwayar Jabir bin Abdullah ne. Shine sai ya ce ya tahawwal an jambihi, sai juya ɓangaren da ya tashi yana baccin. A sunna kana kwanciya a dama, mai yiwa da ka farka sai ganka a hagu, to a ka'ida sai ka koma dama. In kuma jarraba aka samu a daman ka yi mafarki, to za ka koma kwanciya, kar ka kwanta a daman, sai ka kwanta ko a gadon bayan ka kana kallon sama, sai ka yi bacci. Sannan kuma ya ƙumu wa yusalli in arada. Shi ma nan hadisin yana kasan wancan, iya Sahihu Muslim, shi kuma na 2263. Haka suke jere, 2261 da 62 da 63. Na farko riwayan Abu Qatada bin Rabi'i, na biyu riwayar Jabir bin Abdullah, wannan kuma riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu anhu. Haka Imam Muslim ya jeranta su, kuma haka malam din ya ɗauko su ya saka su a wannan ladubba da. So ladubba idan aka yi mummunan farki, na farko bari mu yi su in details, shine ka yi tofi a ɓangaren ka na hagu. Na biyu, ka nemi tsarin Allah daga shaidan sau uku. Na uku, ka nemi tsarin Allah daga shi abin da ka gani a mafarkin, kada Allah ya sa ya faru, shi ma sau uku. Na huɗu, kar ka ba wa kowa labari. Na biyar, ka juya ɓangaren jikinka inda ka tashi. In kana ɓangaren dama ne, ka koma gadon bayan. Kana gadon baya, ka koma ɓangaren damanka. Na shida, in kana da dama, tashi kai sallar nafila. Dalili, hadisai uku. Riwayan farko a Muslim, hadisin Abu Qatada bin Rabi'i na 2261. Dalili na biyu, hadisin Jabir bin Abdullah a Muslim, hadisin 2262. Dalili na uku, hadisin Abu Huraira a wurin Imam Muslim, hadisin 2263. Waɗannan su ne ladubba din insha Allah. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Allah ya kare mu daga mummunan mafarki. Mafarkin da bai da ma'ana shi ma ba mafarki ne wani lokaci mai daɗi ba. Yanzu kamar a ce ka yi mafarki ka zama tsuntsu kana tashi, ko ka yi mafarki ka zama masallaci, kai kanka masallaci ka zama. Sai mu buɗe kanmu da sallah kenan go. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am.